العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau kwanan wata 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shi ne ya dace da 4 ga watan 4 shekara ta 2023 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Yau muna darasi na 13 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Furqan, tafsirin da muke gabatarwa a wannan gari mai albarka, garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Yau za mu tashi aya ta 72 a cikin wannan sura, kuma da yau da ikon Allah yau za mu kammala wannan sura, Suratul Furqan. Allah ma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da yi mana bayani dangane da sifofin waɗannan bayan Allah na gari, Ibadur Rahman, wanda tun jiya muke ta fafatawa a kan sifofinsu. La yashhaduna zur, su ne mutanen da ba sa yin shaidar zur. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi su ne wanda ba sa shirka, ba sa ibadatul asnam, bautawa gumaka. La yashhaduna zura su ne waɗanda ba sa yin alkadib wal fisq wal kufr wal lagw wal batil, ƙarya ko fasikanci, kafirci, lagawu da wani ɓataccen abu a shari'a. Wasu ka ce walladina la yashhaduna zura su ne dai wanda ba sa yin lahu wal ghina, ba wargi, ba su da alaƙa da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Duk mumini, duk bawan Allah na ƙwarai, za ga yana nisantar kiɗa, yana nisantar waƙa. Ba ruwansa da jin kiɗa, ba ruwansa da sauraron waƙa, ko ya ji ko ya tsaya ya ga ana yi, ko ya kunna a wayarsa ko a talabishin ɗinsa ko a motarsa ko ma a meɗinsa. Jin kiɗa da waƙa ba ɗabi'ar mutanen ƙwarai ba ne, a kula. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da walladina la yashhaduna zura, shaida zur ake nufi. Su ne bayan Allah muminai wanda ba sa yin shaidar zur. Kamar ya shaidar zur, shaidar ƙarya. A zo tambayan ka wani abu baka nan aka yi, ka zo ka zauna ka kane ne, ka miƙe ka ce ai da ku aka yi, ai kun ma san me yake faruwa. Shaida ta ƙarya mumini ba sifansa ba ne. Duk mai tsoron Allah baya shaida ƙarya.
Shine alkadhibu muta'ammidan ala ghairihi, mutum yayi wa ɗan uwansa ƙarya da gangan, shine shaidar zur. Kai wa ɗan uwanka sharri, kai wa ɗan uwanka ƙarya da gangan, muminai ba sa wannan. Ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abi Bakrata, manzo Allah ya ce: "Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir?" Ko kuna so in ba ku labari da mafi girman zunubi? Kuna so na ba ku labari da mafi girman zunubi? Kuna so na ba ku labari da mafi girman zunubi? Sau uku annabi ya faɗa. Sahabbai suka ce: "Na'am, bala ya Rasulullah." Ya ce: "Ashirku billahi, shirka da Allah babban zunubi ne. Uququl walidaini, saba wa iyaye, cutar da iyaye, ƙwarar iyaye, zaluntar iyaye." Wa kana muttaki'an, annabi a kishingide yake a lokacin, ya tashi ya zauna daram dagam, da a kishingide yake, sai ya tashi sai ya zauna dirshan, sai ce: "Ala, ku saurara, wa qawlu zur aw shahadatu zur, shaidar zur, shaidar zur, ka yi wa ɗan uwanka ƙarya da gangan haka kurin don ka cutar da shi, ba halin mumini ba ne." Fama zala yukarriru hatta qulna laitahu sakat. Annabi bai gushe ba yana ta maimaita wannan shaidar zur, shaidar zur, har sai da muka ce: "Ka ina ma da annabi ya yi shiru." So anan bayan Allah na ƙwarai ba sa yin shaidar zur, ba sa ainihin wato shirka. Kuma idan an zo zance na banza mara amfani, lahu, wasa, marru kirama, sai su wuce, ba za su halarci wurin ba. Shine su wuce cikin karamci da mutunci. Abinda ake nufi da marru kirama, ay la yahduruna zura, ba sa halattan gurin zama ma da ake yin shaidar zur, ake ƙarya. Wa idza ittafaqa mururuhum bihi marru wa lam yatadannasu minhu bi shay. Idan har ya kaddara cewa za su iya shuɗewa ko su wuce ta wurin da ake wannan shaidar zur ko ƙarya, marru kirama, sai su wuce ba tare da sun saka baki ba. Marru kirama, sai su wuce ba tare da sun tsaya sun saurara ba. Marru kirama, sai su wuce ba sa kula irin waɗannan munanan ayyuka. Yan uwana, wannan aya tana nuna mana sifofin bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda ba sa aikata waɗannan abubuwa, kuma suna nisantar da kansu ga dukkan wata barna da ta'adi. Da ka yi ƙoƙari ka sifantu da alladhina la yashhaduna zura wa idza marru bil laghwi marru kirama. Sai Allah ya ce mai arama.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
Allah ya ce su ne bayan Allah da walladina idza zukkiru bi ayati rabbihim, idan aka tunatar da su, shine zukkiru daga tazkir ne, tunatar da su wato ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A wata ayar Allah ya ce alladhina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Zukatan su rawa suke yi idza zukira Allah, in an ambaci Allah sai su zukatan su rinka kadawa. Idan aka karanta musu ayoyin Allah, wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum imanan, ayoyin Allah sai su ƙara musu imani. Bari ma dai wa ala rabbihim yatawakkaluna, suna tawakkali da dogaro ne ga ubangijinsu tabaraka wa ta'ala. Amma sabanin ainihin wato kafiri ba haka yake ba. Waɗannan idza zukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyanan, wato ba su faɗuwa ga wannan aya, ba sa wucewa a matsayin kamar kurame ko makafi, ba sa makancewa ayoyin Allah su ƙi gani. Lam yakhiru alaiha summan wa umyanan, ko kuma su zama kamar kurame su nuna ba su ji ba, ba sifarsu ba ne. Kafiri idan ya ji ayar Allah la tu'assiru fihi, ba ta yin tasiri a cikinsa, kuma wala ya taghayyaruna amma kanu alaihi, ko la ya taghayyaru amma kana alaihi. Kafiri baya canjawa da barin abin da yake kai na laifi. Yabqa mustamirran ala kufrihi wa tughyanihi wa jahlihi wa dalalihi, sai ya ci gaba yayi ta kafircinsa da batansa da wuce gona da irinsa. Shine Allah ya ce a wata ayar, wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Masu imani kenan. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun, kafirai kenan, fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafiruna. Da haka Allah sai ya bi mu'minai, ba irin kafirai ba ne wanda ayoyin ba sa yin tasiri a kansu. Shine wato su ba sa wuce ayoyin Allah ko su kifa kansu ko su ɓoye kansu ko su wuce su nuna ba su ji ba, ko kuma su nuna bai musu tasiri ba, ko su nuna ba su gani ban an nuna musu, ko su nuna ba su ji ban an gaya musu. Lam yakhiru alaiha summan wa umyana, summun bukumun umyun fahum la yarji'una. Kafirai kenan. To su lam yakhiru alaiha summan wa umyana, su ayoyin Allah ba sa musu mu'amala ta kurame su ce ba su ji ba, ko kuma mu'amala ta makafi su ce duk gaskiyar da aka gaya musu ba su gani ba. Mumini da an gaya masa gaskiya zai ce ya gani, Allah ba shi ikon aiki. Idan an faɗa masa zai ce ya ji, Allah ba shi ikon aiki. Ina fata ana fahimta. Lam yakhiru alaiha summan wa umyana, ay bi khilafil kafir alladhi idha sami'a ayati llahi fala tu'athiru fihi fayastamiru ala halihi. Sabanin kafiri sai ya ci gaba ka allam yasma'aha, zai zama asammu wa a'ma, baya ji baya gani, shi kurma ne, shi makaho ne, da gangan sai nuna bai ji ba bai sani ba. Lam yakhiru alaiha summan wa umyana, ba sa wucewa, lam yasma'u inji Imamu Mujahid, wa umyana ba sa wuce ayoyin Allah, lam yubsiru su nuna ba su magani ba, ko kuma lam yafqahu shay'an ba su fahimci komai ba. Imamu al-Hasan al-Basri ya ce kam min rajulin yaqra'uha wa yakhiru alaiha asamma wa a'ma, ko asammun wa a'ma. Nawa ne suke karanta waɗannan ayoyi ko suke karanta Alƙur'ani, amma abun mamaki sai su kasance makafi kamar ba su ga me Allah ya faɗa ba, su kasance kurame kamar ba sa jin abin da ake faɗa. Imamu Qatada ya ce walladhina idza dhukkiru bi ayati rabbihim lam yakhirru alaiha summan wa umyanan, yaqulu lam yasummu anil haqqi, ba sa kuramcewa akan gaskiya, kuma walam ya'mu fihi, ba sa makancewa su nuna su ba su ga gaskiya ba, ba su san gaskiya ba. Yace fahum wallahi qaumun aqalu anil haqqi wantafa'u bima sami'u min kitabihi. Yace wallahi mutane ne suke fahimtar gaskiya, su hankalci gaskiya, su amfana da abin da suka ji daga littafin Allah, shine Alqur'ani. Wannan aya tana nuna mana mumini mai tsoron Allah yana amfanuwa da ayoyin Allah idan an karanta masa. So yake kullum a karanta masa ya ga ayar, ya ji ayar, don ya amfana, ya yi aiki da ita, ya samu shiga aljanna. Mumini kenan. Amma kafiri ko fasiki, maƙiyin Allah, alkhariju an ta'atillah, shi kam sam ayoyi ba sa mai tasiri. Malamai suka ce daga nan ana nuna mana cewa duk mutumin da idan aka karanta masa Alkur'ani aka fassara masa ko waiwayawa bai yi ba, to ya shiga cikin waɗannan mutane kafirai waɗanda suke watsa kashin koyarwar Allah da ta annabi. Ko mutum ya nuna cewa shi bai ma ji ba. Ka san duk wa'azin da za ka yi, Wallahi wani zai yanda ka san dutse kake wa kwata-kwata. Wani ya ce wa wani malami, malam ku daidai ku ta wa'azin ku dai kawai, ku ta wa'azi ustazai, ku ta wa'azin ku, ku ta wa'azin ku, ma'ana ku ta harkar ku, shi ba ruwansa da sauraron wa'azi. Summun bukmun umyun, kurma ne, bebe ne, makaho ne, in dai aya ne za a ja masa ko hadisi, ba abin da ya dame su kwata-kwata. To ana wanke mumine su kam lam yakhiru alaiha summan da umyanan, ba sa yi. Allah ma sai mai a gaba.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Bayan Allah na ƙwarai har yanzu cikin sifofinsu Allah yana ba mu labari ga addu'a. Duk inda mumini yake, mutumin kirki, ibadur rahman kenan, suna yin addu'a, ya Ubangiji ka ba mu daga cikin matanmu, ka ba mu daga cikin zuri'armu qurrata a'yuni, iyalan arziki masu farin rai, masu faranta rai, shine qurrata a'yunin. Suna addu'a, yas'aluna Allah an yukhrija min aslabihim wa dhurriyyatihim man yuti'uhu wa ya'buduhu wahdahu la sharika lah. Su ne bayan Allah da suke roƙon Allah, ya Allah ka fitar mana daga cikin 'ya'yanmu da zuri'armu da matanmu, ka ba mu masu yi maka bauta, masu yi maka da'a, masu kaɗaita ka da bauta. Ibnu Abbas ya ce suna addu'a suna nufin Allah ya ba su man ya'malu bi ta'atillahi, waye zai aiki da da'an Allah, Allah ya ba su 'ya'yan arziki da za su je masallaci su yi sallah, 'ya'yan arziki da za su karanta alƙur'ani, 'ya'yan arziki da za su yi da'awa, 'ya'yan alheri, 'ya'yan da za a ji farin ciki da su, ƙurrata a ayunin, 'ya'yan da ba za su tara ma baƙin ciki ba. Ɗan da ya je ya sha giya, ai ya tara ubansa baƙin ciki. Ɗan da yake shan ƙwaya ba ƙurrata a ayunin ba ne. Ɗan da yake shan wiwi ba ƙurrata a ayunin ba ne. Ɗan da yake yawo da makami yana illata wani ko yana kashe wani ba ƙurrata a ayunin ba ne, kuma zai tabbatar wa ubansa baƙin ciki da ɓacin rai. Ɗan da ya sa aka ɗaure ubansa, ɗan da ya sa aka kai babansa kurkuku, ya yi laifi ya gudu, ya sa aka kama ubansa aka ɗaure, wannan ɗa ba ƙurrata ayunin ba ne. Da haka su bayan Allah kullum addu'a suke yi, Allah ya ba su ‘ya'yan da za su zama samuwarsu a bayan ƙasa alheri ne ga al'umma. Ba ‘ya'yan Allah ya isa ba, ba ‘ya'yan kash asha, ba ‘ya'yan wayo Allah na shiga uku abinda yaron nan ya mun ba, ba 'ya'yan da suke sa wa iyayensu hawan jini ba, ba 'ya'yan da suke sa iyayensu kuka ba. Waɗannan duk ba ƙurrata ayunin ba ne. Ƙurrata ayunin su ne 'ya'yan kirki, 'ya'yan farin ciki, 'ya'yan albarka. Ƙurrata ayunin 'ya'yan alheri. Ƙurrata ayunin 'ya'yan da ubansu yana so ya gai suna kusa da shi. Ƙurrata ayunin 'ya'yan da uba yake alfahari da su a duniya, uwa take alfahari da su. Ƙurrata ayunin su ne 'ya'yan da ko'ina za a nuna su, ba a shiga damuwa a kansu ba. Da haka kowa idan zai yi addu'a ya sifantu da sifan waɗannan bayan Allah masu addu'a, ya Allah kada ka bar mana a duniya 'ya'yan banza, ka ba mu ƙurrata a ayunin. Kada ka bar mana walam yalidu illa fajiran kafara. Ya Allah kada ka haɗa mu 'ya'ya fajirai, 'ya'ya mashaya, 'ya'ya ɓarayi, 'ya'ya 'yan fashi, 'ya'ya masu ƙwace, 'ya'ya masu ta'addanci, 'ya'ya masu shuka sharri a gari. Waɗannan duk ba ƙurrata ayunin ba ne. To ya kamata iyaye su farka, iyaye su dage da addu'a.
Iyaye su rinka kyakkyawan addu'a ma 'ya'yansu, banda Allah ya tsine maka, Allah ya la'ance ka, Allah ya mana kaza, ba a yi. Sai dai a yi addu'ar alheri ga yara. Imam Bukhari ya rawaito hadisi a cikin Al'adabul Mufrad cewa Allah yana gaggawan karɓan addu'ar da uba ko uwa ya yi wa ɗansa na alheri ko na sharri. Duk wanda ya buɗe bakinsa ya faɗi mummunar addu'a a kan ɗansa, addu'a ta sharri, mala'iku cewa suke amin, amin, amin. To wannan addu'ar da ake yi kafin ma a haifi ɗan fa ake yi. Wani ya zo yana tambayan wani malami magabaci cewa wai ya aure ne har an masa haihuwa, ya zo da ɗan jaririnsa yana tambayan malami cewa da Allah malam, yaushe zan fara, yaushe ya kamata mutum ya fara yi wa ɗansa addu'a? Sai malami ya ce tab, ai kama kara, har sai da ka haihu ma yana jariri ka zo. Ai ana fara yi wa ɗan addu'a ne tun kafin ka auri uwarsa, tun ran gini ran zane. Ita kanta uwar da za ka aura ta zama uwar 'ya'yanka wace ce? Kar mutum ya je ya ɗebo matar banza ya ajiye kuma ya shirin wai ta shuka masa ko ta tsiran masa da 'ya'yan arziki. Kai da ka auri 'yar duniya, kai da ka auri mutumiyar banza, kai da ka auri ballagaza, kai da ka auri yadda ba ta da kamewa, ba ta da kimtsi, ka auri shashasha, ai sai dai ta haifa maka su su su. Da ka a kula, duk wanda yake so ya samu 'ya'yan ƙwarai to ya zaɓa wa 'ya'yansa uwa, uwar da za ta rinka sa 'ya'yanta su yi sallah, uwar da za ta rinka koran 'ya'yanta masallaci, uwar da za ta iya matsanta wa 'ya'yanta su karanta Ƙur'ani, uwar da ko ubansu baya nan za ta tsaya a matsayin ubansu wajen kulawa da tarbiyyarsu. Kai, ita ce wannan uwar da ko uban ya faɗi ya mutu yana kabari za ta tashi ta tsaya tsayin daka tana kula da 'ya'yanta, irin su mahaifiyar Imamu Ahmad mai raka, irin su mahaifiyar Imamu Bukhari mai raka 'ya'yanta masallaci. Imamu Ahmad aka ce yana tun yana ƙarami mahaifiyarsa take ɗaukansa da asuba, ita take kai shi masallaci. Hanyar fa da ake zuwa masallacin hanyar abun tsoro ne, amma haka take ɗaukan ɗanta ƙarami tun bayi da wayo yana wasa irin yara masu guje-guje a masallacin nan, haka take ɗaukan ɗanta Imamu Ahmad ta je ta jefa shi a majalisin karatu da asubahi a masallaci, ta ajiye shi ta tafi, sai an gama sallah asubahi an gama karatu ta sake dawowa ta ɗauke shi. Uwar arziki, uwar alheri, uwar albarka, ba masu bin kwalliya ba da ado. Kai kullun jarabarka mai yarinya mai rawar kai kekekekeke da yar jaka, ita ka fi damuwa da ita. Tana tafiya ita kadai kamar za ta tsinke ta gutsure. Ba addini malam. Yar duniya mai bin maza, yar kalle-kalle, yar leke-leke, mai bayyana tsiraici, yar rawa. Akwai mata 'yan rawa suna nan, 'yan kiɗa, 'yan waƙa, 'yan shiga Facebook su yi iskanci, su rashin mutunci, 'yan WhatsApp, 'yan TikTok su bayyana tsiraici, su fidda ƙirjinsu, su yi abubuwa, su je su barna, su tadi. Irin waɗannan kake sha'awa ka aura ka kai gidanka. Yau ya za ka ga alheri? Ba za ka ga alheri ba. Ai waɗannan sai dai kai tai musu wa'azi, Allah shirye da su ya gyara su. Amma ka ɗauki irin wannan ka kai gida, wallahi gwanda ka ɗauki kumurcin maciji ka ajiye a ƙarƙashin gadonka kana yi kana hasbunallahu wa ni'mal wakilu, kada ya sare ka. Daka ku yi addu'a Allah ya ba ku ‘ya'yan ƙwarai, amma fa tun ran gini ran zane, zaɓen uwa. Shi yasa manzon Allah ya ce almar'atu saliha, ya ce ad-duniya mata', duniya ɗan jin daɗi ne gajere ba mai yawa ba, wa khairu mata'iha almar'atu saliha, mafi alheri na jin daɗin rayuwar duniya, duk wanda yake so a ce ya more wa duniya, Allah ya bashi mata ta ƙwarai ta arziki.
'Ya'yan tarbiyya, 'ya'yan mutunci, 'ya'yan kunya, 'ya'yan kamala. Ba 'ya'yan da sun buɗe ido, yarinya ta buɗe ido ta san maza. Ina yarinya idan ta gau yake, ta san kuɗi sosai, ta fi ka wayewa. Yarinya da tana iya fita ta je wani wuri ta nemo kuɗi tana mataka. Yarinyar da ba kai kaɗai ba ne mijinta. Ina akwai haɗari. Ai tsiyarka ba matar ba ne ba ma da kai ballantana a ce amin. Kai addu'a Allah ya baka ta ƙwarai. Wannan ciwo ne, damuwa ce da take damun mutane. Ina gaya muku, duk wanda bai yi aure ba, wallahi malam yayi addu'a. A dai wannan zamanin ba ha na ƙwarai din ma ya aka kare da su tashin hankali. In mace ta yanka maka wani bakin cikin, na rantse da Allah, wato ji za ka yi kamar wata kusa aka buga maka a nan, sai dai ka rinka jin madigarka tana wani dak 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 dak, ta gasa ka kenan, ta je ta yanka wata tsiyar. Akwai abin da wallahi ba za ka iya bacci ba. Tab, Allah ya kiyaye mu. Jubair ibn Nufair yake cewa mun zauna wajen Al-Miqdad ibn al-Aswad a wata rana, sai wani mutum ya zo wucewa ta gabansa, sai ya ce da shi: tuba li hataini al-ainaini allataini ra'aya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Madalla da waɗannan idanuwa guda biyu da sun ga annabi. Shi wannan shi da yake faɗan magana shi bai ga annabin ba. Ya ce lawadidna anna ra'ayna ma ra'aita. Ka Allah sarki, ya ga sahabi ya ce ina ma da ni ma Allah ya nuna mun abin da ka gani, da na ga annabi da na ji daɗi. Kamar yanzu mutum ya ce ka ina ma da Allah ya nuna mun annabi ne ko a mafarki. Ya rabbi ya Allah, ka nuna mana manzan Allah ko a mafarki ne, kamar wannan alfarma ya Rasulullah, ka haɗa mu da shi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ina ma da na ga abin da idanka guda biyu ya gani, wa shahidna ma shahidta. Kawai sai ya fusatar da al-Miqdad. Miqdad ibn al-Aswad sai ya ji ransa ya ɓaci. Sai ce sai na kama mamaki. Isha, to me abin da Miqdad zai yi fushi? Ai alheri aka faɗa, an ce don an ce ina ma da an ga abin da ka gani, ka ga annabi, wani yana sha'awa ina ma da shi ma ya ga annabi. Kawai sai ya fuskance shi, sai ya ce ma yahmilu rajulu ala an yatamanna mahdaran ghayyabahu Allahu anhu. Wai me yasa mutum wai zai yi ta cewa yana burin wani ya ga wani abin da Allah ya ɓoye masa bai nuna masa ba? Ya ce da ma yana wani zamanin da Allah bai kai shi wannan zamanin ba. Ya ce yanzu kai da kake cewa da ka so ka yi zamani da lokacin annabi ka ga annabi, to kuma ka sani da lokacin ka yi zamani da annabi kuma a wani yanayi kake ciki? Kana jin kana da ƙarfin imanin da za ka iya bin annabi a wannan lokacin? Ka sani watakila Allah ya barka ka ga annabin kuma ba ka yi imani da shi ba. Ganin annabi ai ba shi ne kaɗai ba, ka gan shi kuma ka yi mai imani shi. To burin cewa kamar mutum ya ce ina ma da shi ya ga annabi, ina ma da shi ya yi rayuwa lokacin sahabbai. An ce maka rayuwa a lokacin sahabbai irin rayuwa ne a wannan lokacin? Wannan lokaci da yake cakuɗe da barna, lokacin zunubi wannan. A gidanka zunubi, in ka fito ƙofar gida zunubi, a wayarka zunubi, in ka je kasuwa zunubi, a ofis ɗinka zunubi, ina zunubi, laifi. A haka kake zaune kake rayuwa. Kana jin in Allah ya ajiye ka a lokacin sahabban, ai ji za ka yi gwanda ɗan kurkuku. A irin wannan imanin naka na yanzu, kana jin za ka iya rayuwa a wancan lokacin? Lokacin haƙuri, lokacin talauci, lokacin rashi. Kai yanzu za ka iya, kai yanzu duk inda aka zo ƙarshen wata albashin ka bai zo ba, ba wanda baka zaga a garin ku, zage-zage kake yi. Su ku haƙuri. Wani sahabi aka zo ana magana a lokacin annabi fa, ana magana sutura, kayan sawa, Cewa kaza kaza, ya ce tab, yomu a lokacin Annabi mutum nawa ne yake da riga biyu a cikinmu? Ai wanda yake riga kala biyu a zamanin Annabi a cikin Musa bai, ya ce wallahi ba su fa irga ba. To kai yanzu wannan zamanin kai suka faɗi wannan magana? Al'amura sun canja. Allah ya buɗe mutane duniya sama da wancan lokacin, su kuma Allah ya matse musu sai ba su imani. Mu kuma ga duniyan nan an buɗe mana ita, amma imanin kuma kullum yana low batir, yana ƙasa, yana ƙasa. Mutumin da zai zo wani lokacin masallaci wurin Annabi, idan kayansa ya datti sai ya ari zanin matarsa, ya ɗaura zanin matarsa a gida, ya wanke kayansa su bushe, ya busar da su, sannan ya cire ya ɗaura rigarsa ya taho gurin Annabi. Mutanen da suke kwashe kwanaki ba su samu abin da za su ci su sha ba sai haƙuri. To gidan annabin kansa, Nana Aisha ta ce akan yi wata 2 fa ba a ɗora tukunya ba, wata 2, kalli wata 2 fa, a je murhu a kunna gawayi, a kunna kara, a kunna itace. Ta ce wallahi a gidan Annabi akan yi wata 2 ba mu ga wuta ta horu ba. Aka ce Aisha, da me kuke rayuwa? Ta ce wallahi ba abinda muke rayuwa sai dai ruwa ko dabino. Gidan Annabi wannan fa shine shugaban kowa. Shi sa Abdurrahman ibn Auf wata rana yake cewa ya Allah ka sa ba rabonmu na lahira ka gaggauto mana ka ba mu muke ci ba. Da yawa magabata suna faɗa wadatar da suke gani suna da shi, addu'a suke, ya Allah kar ka sa rabonmu na lahira ne ujjilat lana hasanatuna. Don a cikin duniya malam akwai wanda iyaka su na lahira sai a gaggauto sai a ba su shi su cinye a nan duniya. Idan mutum ya dira lahira sai a ce ai ka cinye rabonka ai tun a duniya. Ya ce kaga maganar cewa ka rinka cewa ina ma da, ina ma da, da ka yi addu'a ka roƙi Allah, Allah sa lokacin in ka ga annabin kana da imanin da za ka iya bin annabin. Lokacin da suke tafiya yaƙi, mutum ya riƙe takwabi ya tafi yana ga an kashe ɗan uwansa, ya daɗa tinkarin abokin gaba. Kai da yanzu ko gafiya ce ta zo cikin ku sai ta baza ku. Wani masallaci ana sallar tarawih da tsoron Allah da takawa, liman ana ta zabga kira'a, ana ta karatu ya ya ya. Wallahi malam wata gafiya ta bullo daga wani kango, ta yi batan kai malam, ta shiga masallacin nan. Ai sai da ta baza masallacin nan gaba ɗaya, da wanda ya karye, da wanda ya gurɗe, da wanda ya manta takalminsa guda ɗaya, da wanda ya wullar da hularsa. Liman ma ya juya ya gaba kowa zai suri na gaba, sai aka ji wani yana cewa jama'a ku dawo, gafiya ce, gafiya ce, jama'a ku dawo. To ka ji ba masu imani wanda suna gaban Allah suna sallah, gafiya ta baza su. Amma ka kula, ya ce me yasa ɗayanku ya tamanna mahdaran ghayyabahu Allahu anhu la yadri law shahidahu kaifa yakunu fihi. Yace wallahi laqad hadara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqwaman akabbahum Allahu ala manaqirihim fi jahannama. Yace wallahi ina shaida muku, Miqdad ibn al-Aswad yake faɗa, akwai mutanen da sun halarci lokacin annabin, suna tare da annabin, wallahi yanzu haka Allah ya jefa su a wuta. Sun ga annabin amma 'yan wuta ne, ba su iya samun ƙarfin imanin da za su iya bin annabi sai koyi da shi ba. Ka sani ko kai ma ka wayi gari a haka? Yace lam yujibuhu wa lam yusaddiquhu, gashi sun haɗu da annabin amma ba su amsa masa ba, ba su gaskata shi ba. Zai iya yiwa ka wayi gari tsananin abun ya maka yawa ka ƙi ka gaskata annabin, ka ƙi ka imani da annabin. Ta haka duk inda Allah ya ajiye bawa to ya gode wa Allah inda Allah ya ajiye shi. Don haka ku gode wa Allah. Ya ce awala tahmaduna Allah idh akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'rifuna illa rabbakum. Yanzu ku bai ishe ku gode wa Allah ba, ku musulmi da Allah ya fidda ku daga ainihin cikin iyayenku, ba abin da kuka sani sai Allah. Kawai gari gidanku musulunci ake, addini ake yi, ai sai ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba ku san kowa ba sai Allah, sai annabinku sallallahu alaihi wa alihi sallama. Yace kuka zama musaddiqina bima jaa bihi nabiyukum. Yace faqad kafakumul bala'u kafakumullahu bi ghairikum. Allah ya kare ku daga fitina da wasunku, wasunku sun fada, ku kuma kun kuɓuta.
Yace Allah ya turo manzon Allah a bisa wani hali mafi tsanani ga wasu. Ya turo shi fatara fi fatratin min rusuli fi fatratin jahiliyatin. A lokacin da Allah ya turo manzon Allah, mutanen da Allah ya turo masa su suna ganin ba abin da ya fi bautar gunki, ba wani wanda zai yi musu magana in ba cewa ya yi su bauta gunki ba. Ya ce annabi ya zo musu bi furqanin farraqa bihi bainal haqqi wal batil. Ya zo musu da Qur'ani ya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa farraqa bainal walidi wa waladihi, saboda aqida har sai da ta kai ga annabi ya raba tsakanin ɗa da uban shi, ya ba wa ɗa musulunci ya guji ubansa mai bautar gunki. Hatta in kana rajulu la yara walidahu wa waladahu aw akahu kafiran, hatta kai ga mutum zai zo yana ganin baban shi ko ɗansa ko ɗan uwansa a matsayin ma kafiri yake, saboda babansa ya ƙi imani da annabi, ko ɗan shi ya ƙi imani da annabi, ko ɗan uwansa ya ƙi imani da annabi. Ba ga Abu Lahab ba, ai ɗan uwan annabi ne, baffa yake ga annabi, ɗan uwa ne. Amma ka duba ina Abu Lahab, ba yayi tarayya da annabin ba. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Ka san wa tabba? Ya halaka. Ma ghana anhu maluhu wa ma kasaba. Dukiyar da ya tara gaba ɗaya ba za ta yi mai komai ba. Ga kuɗi Allah ya bashi, ga rayuwa da annabi, amma kuma bai yi imani da annabin ba. Sayasla naran zata lahabin, da sannu zai shiga wata wuta mai horuwa, shine zata lahabin. Ba shi kaɗai ba, wamra'atu, da matarsa hammalatal hatabi, wacce take ɗaukan itatuwa da tsatsafi da ƙaya ta rinka jefawa a hanyar da annabi zai wuce, wai ya taka ya ji ciwo saboda tsabar kiyayya da annabi. Yanzu waɗannan ba sun yi rayuwa da annabin ba kuma sun yi imani da shi. Ina su Abu Jahal? Suna wuta. Ai kaga yayi rayuwa da annabin. Dan ƙaramin imaninka da bai kai cikin cokali ba, inda za a jefa ka a zamanin annabin, in ba sa ba kai kannan su Abu Lahab ne, in ba sa aka ci gaba. Da ka gode wa Allah da yanda Allah ya ajiye ka. Malam, harka ta imani fa ba kowa ke iya jurewa ba. Da yawa akwai abin da yake zuwa, wallahi mutum sai ya bar imanin. Da yawa in aka girgiza mutane malam, wallahi sai mutum ya sai ga yana neman ya gudu. Allah kiyaye mu. Da aka ku roki Allah, Allah ya baku ƴaƴan ƙwarai. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waja'alna, kai musu addu'a, kai wa kanka addu'a, lil muttaqina imama. Allah ka sanya mu zamanto ga masu tsoron Allah mu ne shugabanni ma, ba ma wai masu tsoron Allah kaɗai ba, a'a, a cikin masu tsoron Allah ka sa mu ne shugabannin masu tsoron Allah. Shine waja'alna lil muttaqina imama. Da yawa cikin malamai suna cewa ana nufin ka sanya mu a immatan yuktada bina fil khairi. Ya Allah ka sa mu zama shugabanni ne a cikin mutane da za a dinga koyi da mu. Kaga duk wanda ya zama shi kan shugaba ne, shi yake kira ma abi Allah. Ai kaga wannan masha Allah, tabarakallah. Hudatan muhtadina, du'atan ila alkhairi, masu kira zuwa ga alheri, shiryayyu masu shiryarwa. Yace waɗanda suke kullum sha'awar su su zama suna bin Allah tare da zuri'arsu da 'yan uwansu gabaki ɗaya. Riwaya ta zo a hadisi a Sahih Muslim ya kawo shi, a cikin Sahih Muslim ya zo riwaya Ibrahim Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mata Ibnu Adam in qata'a amaluhu illa min salasin. In dai dan adam ya rasu, in an dan adam ya mutu, to aikinsa yana yankewa gaba ɗaya. Ku ji wannan, in dan adam ya mutu, idan ma tabnu Adam, aikinsa yana tsayawa kat. Sallarsa babu tunda baya yi, azuminsa babu tunda baya yi, sada zumunci babu, karatun Qur'ani babu, sadakarsa babu, jin karatunsa da iliminsa babu, zuwa makaranta babu, tunda ya riga ya mutu ya shiga kabari. Wannan gida na kabari bai da daɗin sha'ani. Kana mutuwa komai naka da kake samu, income ɗinka ya tsaya. Illa min salatin, sai abubuwa guda uku. Na farko, waladin salihin ya du'ula, wanda Allah ya taimake shi kafin ya mutu Ya haifi ɗa salihi, ɗan arziki, ɗan ƙwarai. In an ce waladun salih, ba ɗan ƙwaya ba, waladun salih ba ɓarawo ba, waladun salih ba mai kashe mutane ba, waladun salih ba mai sata ba, ba ɗan ta'adda ba, waladun salih ba mazinaci ba, waladun salih ba ɗan luwaɗi ba, ɗan ƙwarai, ɗan da yake kawo alheri ga al'ummarsa, ɗa mai taimako, ɗa mai albarka, ɗan da ake sha'awarsa, ɗan da kowa yana son sa, ɗan da kowa ya gan shi zai girmama shi, waladun salihun. Sai mutum ya mutu ya bar wannan ɗa salihi mai kula da sallah, mai kula da jam'i, mai bin iyaye, mai tausayi, ɗan arziki mai jin ƙai, ɗan arziki mai kyauta, ɗan arziki mai albarka, ɗan arziki mai taimako, ɗan arziki mai kishin garinsa, ɗan arziki mai sha'awar shiryar da mutane, ba ɗan da yake lalata mutane ba. Wanda ya mutu ya bar wannan, ka ji da kyau, yana ta maimaita maka ne don ka yi ƙoƙari ɗanka ya zama irin wannan ɗan. To wannan ko ka mutu aikin ladanka bai tsaya ba. Malam, akwai mutanen da za su mutu ba su da aikin lada da yawa da yawa, amma Allah ya taimake su sun mutu sun bar 'ya'yan kirki. Daɗe wanda zai yi a kabari kafin Allah ta da kiyama, duk aikin da ɗansa yi na alkhairi Allah yana kai masa lada. Wannan ladan shi zai cika mai shiga aljanna, ladan da ɗansa yi na alheri. Amma da an bashi watakila da bai da ɗan, to watakila wannan ladan da ya tattara ya mutu da shi ba zai shigar da shi aljanna ba. Amma albarkar ya bar ɗa na ƙwarai, wannan ɗan da na gaya muku sifarsa, to ɗan zai yi ta alheri, dan duk ɗan kirki duk abin da ya ana kai wa ubansa ne. Shi yasa uba ya dage ga ɗansa ya zama mutumin kirki. Ko da ka mutu akawun ɗinka ya tsaya, to akawun ɗin ɓangaren ɗanka ana ta kai maka. In ɗanka ya karanta Ƙur'ani kana da lada ana kai ma. In ɗanka ya sadaka kana da lada ana kai ma. In ɗanka ya sada zumunci kana da lada ana kai ma. Idan ɗanka ya je sallar jam'i kana da lada ana kai maka. Haka kuma in ɗanka ya kashe wani sai an kai ma zunubi. Idan ɗanka ya ta'addanci sai an kai maka zunubi. In ɗanka ya zina sai an kai maka, saboda baka tsaya kai mai tarbiya ba. Kun ji ɗaya? Aw ilmin yuntafa'u bihi min ba'dihi, ko mutumin da ya tafi ya bar ilimin da ake amfanuwa da shi. Kaji ilimin da ake amfanuwa da shi, wani ilimi ne ake amfanuwa da shi? Ilimin da malami ya yi karatu ya koyar. Amma dan malami ya yi karatu ya riƙe karatunsa, ya yi karatu kawai ana cewa malam malam ne, yan abubuwan alheri na duniya suna zuwa ana gayyatansa malam malam ne ana bashi, bai koya kowa karatu ba, in ya mutu ya tafi da iliminsa. Da haka ake so malami ba zama, malami darasi, malami wa'azi, malami nasiha, malami bada ayoyi da hadisai, tarbiyya. Shine koda ya mutu to za a amfana da iliminsa. Yanzu muna da mutane a garin nan, Allah musu albarka, malamai ne waɗanda ba su da kokobo, ‘ya'yansu ba su gaji ko taro ba, ba su da katon gida, ba su da zabgegiyar mota, ba su da manya-manyan filaye, ba su da kadarori, ba su da gida a gari kaza gari kaza, amma kuma kowa ya yadda malamai ne na addini. Suna nan a cikin makabartar nan suna kwance, amma har yau in an kira sunan sai ka ji Allah Allah sarki, Allah ji kanwa ne. Sai a ce ai duk malaman garin nan da suke wa'azi gaba ɗaya almajiran malam wane ne. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ya koyar ana amfanuwa da iliminsa ko da bayan ya mutu. Amma malamin da ya karatu sai ya zama kawai ya samu matsayi ne a wajen gwamnati, an ce a malam ne da rawani da katon carbi, kuna ta taro kuna wani, su ba karatu kake ba su ba, wannan alherin ka kake samu kai a karan kanka, amma mutanen garin ka me ka musu? Kuskure ne malami yayi karatu ya kwanta a gida fa. Kuskure ne malami ya tara ilimi baya wa'azi baya da'awa, mutane suna ta lalacewa, malamai sun ɓoye karatunsu. A'a, me amfanin karatu ba koyar ba? Fazarha wa sharriq la yaqidu bika al-gharb. Da'awa, karantarwa, isar da sako, hudubobi, fassara alqur'ani, wa'azuzzuka a raya zukatan mutane. To wannan shine albarkacin ilimi.
To wannan shine ilimin da idan mutum ya mutu ya tafi za a yi amfani, ko ya ta rubutu, ya rubuta littafi, ya fassara kaza, ko ɗalibansa suka rubuta masa bayan bayanan, yuntafa'u bihi, ko yayi wa'azi aka haddace, aka riƙe wa'azin, ko aka sa a kaset, ko aka yada a duniya ana ta amfanuwa. To wannan malamin ko ya mutu yana kwance a kabari, to wannan fa account ɗinsa yana ta developing, yana ta improving, yana ta ƙaruwa. To kaga ashe akwai albarkar ɗanka ya zama mutumin ƙwarai, kuma ka yi ƙoƙari ɗanka ya zama malami, shi ma ya samu albarkar malinta, sannan kai ma ka ci albarkar malintar, shi ma in ya mutu ya amfana, kai ma ka ci gaba da amfanuwa. Kaga a can ɗan kirki, yanzu gashi ana neman a samu malami. To abu na uku, au sadakacin jariya, ko kuma sadaka mai gudana. Ba wadda wani malami ya ce ko sadakar yarinya budurwa ba, ba shi ake nufi ba. Wannan jariyar ba ana nufin yar yarinya budurwa ba. Sadaka jariya ana nufin sadaka mai gudana. Kamar me? Ka tona rijiya. Kamar me? Ka gina makaranta. Kamar me? Ka ba da wani abu na da'awa. Yanzu kamar mai gidan nan Alhaji Muhammadu Kala, Allah masa rahama, ya rasu. Ina tunawa lokacin da za mu dawo nan gurin, yake gaya wa surikina Alhaji Shuaibu Baffalargo cewa zo ƙofar gida na yi karatu nan, a gaya malam a zo a yi karatu a ƙofar gida, ba komai, a zo a yi. Yanzu yana kabari yana kwance, amma wallahi duk wa'azin da aka yi dattijan yana lada. Akwai alherin da ya fi wannan? Kaga wannan sadaka jariya, mutum ya ba da wani wuri nasa ana me? Ana karantarwa, ko masallaci sadakatun jariya, ko ajin makaranta sadakatun jariya, ko famfo bohol sadakatun jariya, ko bishiya da ka shuka ake zama ake amfanuwa sadakatun jariya, ko ka je daji hanyar da ake wucewa ka tona rijiya ana tsayawa, masu noma suna tsaya su sha ruwa, sadaka jariya, ma'ana abin da yake gudana bayan ka mutu. Ina ma da masu kuɗi sun ji wannan hadisin sun more. In yi ta tona rijiyoyi, in yi ta gina makarantu ko makabarta, ka je ka ba da ƙaton fili ka ce a ta binne mutane har kiyama ta tashi. Ka gina zabgegen masallaci a ta sallah, duk wanda ya sallah kana lada. Malam, akwai hanyoyin da ake samun aljanna cikin sauƙi, amma sai wanda Allah ya rabautar da shi. Ko kai sponsorin yara, ka tura su karatu, ka biya musu kuɗin makaranta har ya gama rayuwarsa, duk abin da ya da wannan takarda da certificate da ilimin da ka bashi ko kai masa hanya, sadaka ce jariya. Kai gina mutum babbar sadaka jariya ne. At-tanmiyatul bashariyya, ga yara 'ya'yan talakawa suna zube, ba su da taron da za su je jami'a, sun ci jarrabawa iya ci cin kaca, amma ba su da kafar da za su shiga university, saboda university yau ta zama ba ɗan talaka ba, ba su zaman shiga kwaleji. Kira shi ka ce je ka nemo admission din, nawa ne kuɗin makarantar shekara gaba ɗaya, duk shekara nawa ne ɗalibi yake yi a Najeriya a university? Wani yaro registration ɗin gaba ɗaya ɗalibi a jami'a nawa ne? Ya wuce 150,000 ne in ma mai tsada ne misali. Da yawa fa wasu course ɗin ma 37,000 ne a shekara gaba ɗaya, sai ɗan kuɗin abincin da zai ci a wata. Ka buga mai na shekara, ka biya mai registration, tura masa kuɗin account ɗinsa, tattara kayan ka tafi jami'a kai karatu, ka je ka yi ilimi, ka dawo, kuma in muna raye za mu sama maka aiki. Malam, ka gina yaro yayi karatu yayi digiri, dan Allah yaron nan zai ƙi ka? Kuma yanzu mai kuɗin da yake tura 'ya'yan talakawa su yi karatu yana sponsorin ɗinsu, dan Allah ya ga gobara ko ya ga bala'i a dukiyarsa? Yanzu mai kuɗin da yake da irin wannan ɗabi'ar ya ga baƙin ciki a rayuwarsa? Kuma yanzu wannan mai kuɗin idan ya mutu Allah zai tozartar da 'ya'yansa bayansa? Kuma yanzu wannan mai kuɗin da ya yi sponsorin 'ya'yan talakawa ya ba su ilimi, ya kai su makarantu ƙasar waje da gida, dan Allah in ya samu kariyar arziki zai wulaƙanta a garinsu? La wallahi. Ba mamaki ɗan da ka ɗauki nauyinsa ya yi karatu shine zai zama gwamna ya taimaka maka. Ba mamaki ɗan da ka taimaka masa ya je ya yi ilimi, ya yi digiri, ko ya yi engineering, ko ya yi medicine, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza, zai samu arzikin da shi zai rufa maka asiri. Wani babban ɗan kasuwa wata rana ya same ni a Kano, ya ce malam, Na ce na'am. Ya ce wannan karatu na fahimce shi. Ya ce ka gani nan? Ya ce wallahi malam, na kai lokacin da a kasuwa dai kuɗina na ciniki wallahi sai dai motar banki ta zo ta ɗiba, kuma ni kuɗina sai dai in tura wasu a kwana ake ana irga kuɗina a banki kwana. Ya ce maganar ɗauki kuɗi wai a leda an kai, sai dai mota ta zo ta yi fakin a loda kawai. Ya ce tireloli suke layi kayana, wannan daga kaza, wannan bai sauka ba, wannan kwantina bata gama, wannan kaza, wannan kaza. Ya ce malam, na kai ga in an faɗe a garin nan mai kuɗi kaza a harkar business kaza ce dole a sa ni wallahi. Ya ce amma yau malam gashi na zo abun nan dai ya ƙare babu. Ya ce amma ka san me yake riƙe da ni? Ya ce yaran da na gina, yara na 'yan dako da na ɗauke su a shagona yanzu su ne manya-manyan 'yan kasuwa a kasuwan nan, su ne multimillionaires masu plaza plaza. Ya ce haka kawai wani sai zo ya ce alhaji ya gajiya ya kasuwa, ce ga munan dai, sai ya tura mun miliyan. Ƙwarai kuwa ɗan arziki ne ai, a ɗan arziki ai sama da haka ma zai yi ai, a ƙwarai kuwa. Ya ce wasu kuma kaya suke turo mu, ya ce alhaji duk kayan da kake so gashi zan turo maka ka sayar. Ya ce sai ya kawo mun kaya na miliyan 10, ya ce malam in sayar in ci miliyan 2 in mayar masa kuɗinsa. Wanda yaron da ni nake aikensa ya kawo min abinci daga gida, yaron da shi yake riƙe jakana ya raka ni in shiga mota, yau shi ne yake ɗauko kaya ya sa a zuba mun a shagona in kasa in bi ɗan ƙaramin riba. Ya ce wannan kaɗai malam ya ishe ni farin ciki, wallahi ban wulaƙanta ba. Ya ce me a ciki? Na yadda ban da kuɗi ban da kaza, abubuwa sun ƙare, amma zan zo kasuwa yanda kowa yake cin riba samu alheri, zan sai ƙashin miya kai wa iyalina, kuma ina ganin yara na da yawa da na taimake su ga sunan su ne manya a kasuwan nan. Ya ce wannan kaɗai ya ishe ni farin ciki. Ya ce ‘ya'yana sun yi karatu alhamdulillah, wasu 'yan boko ne suna karatu a wuri kaza, wasu sun karanta addini, wasu kaza. Ya ce ina cikin rufin asiri da ni da matata ta tsohuwa, ga muna muna ta fama muna jiran lahira. Na ce to alhaji sirrin wannan abin shine taimakon da ka yi. To ku gane wannan sirrin, duk wanda ya taimaki wani baya wulaƙanta. Da haka kai ma kana son albarka a siyasa kake ita gina mutane. Wannan kujerar siyasan da kuke ganin ta wallahi ba za ta dawwama ba. Ka ci ka daɗa maimaitawa, da ƙyar ka tsallaka, ka daɗa ci shekara 4 ka zo sun daɗa gwada ka, wasu sun kawo farmaki, ka yi ciwa-ciwa ko ka ci ko baka ci ba, ka daɗa yi, wata rana ba dole sai ka ji ka a ƙar. Wallahi akwai lokacin da za a zo wallahi sai an ka da kai. Akwai lokacin da mutane za su zo da ƙarfinsu, za su zo za su canja ka. To lokacin kuma za ka gane cewa me kai, kuma lokacin za ka gane ashe shayi ruwa ne, ashe shayi ruwa ne ba wani me kai. Duk wanda ya samu dama ya yi aikin alheri. Mala akwai mutanen da Allah ya ba su alfarma a ƙasar nan, amma suna da basira za su taimaki mutane. Malam ka je ka ga 'yan kudu yadda suke zuba 'ya'yansu a soja da ɗan sanda. Za ka je Falgore ana ɗaukan sojoji, sai ka ga luxurious guda, wani sanata ya taho da shi, har da shi aka taho, ya shigo da yaransa, a shiga a fita, a shiga a fita, sai an sa su. Bayan kwana biyu sai ka ji an cire sunan wani, an cire sunan wani, sun sa nasu. Wallahi daidai da security ɗin nan, daidai da masu bayan fulawa da masu gadi, wallahi yan kudu malam sun cika Abuja, duk sun ɗebo danginsu da yan uwansu sun kawo, sun bubbuɗe musu kamfanin gadi, kamfanin security ko ayyuka, shara da waya, hatta shara a ministry wallahi malam sai ga yaran su ne. Mu fa mutanen mu me suka iya da yawan su? Sai dai kawai su tara kuɗin, a ce yana da gida Dubai, yana da gida America, yau ya tafi kaza, baya zama, ya yi kaza, ya yi kaza, shikenan. Inda muke ganin su sai sun zo neman ƙuri'a. Ga yara suna zube, ba mu da aiki sai dai mu ba su ƙwaya su sha kawai, su biya mana buƙata. Aiki fa akwai damammaki wallahi. Wallahi malam gwamnati, malam gwamnati yanda gwamnati, wato gwamnati sirri ne. Ina gaya maka gwamnati sirri ne. Wuraren ɗaukan ayyuka manyan nan sun sani bila adadin barkati. Da haka mutum ya shuka alheri, ya sa yara su yi aiki, ka ɗauki sojoji, ka ɗauki 'yan sanda, ka ɗauki immigration, ɗauki DSS, tura wasu su je su yi wani course a ƙasar waje.
Buɗe wani workshop da miliyoyin kuɗin da ka tara suke zama a banki a banza. Gina wani babban kamfani a garinku, kamfanin tatar man gyaɗa, kamfanin yin tumatir, kamfanin yin kaza. Ka ɗauki samari aiki mutum 100 kullum su fita su je su yi aiki a kamfani, ai production, 'yan kasuwa su samu kayan saye da sayarwa. Kamfanin kaza, kamfanin kaza, kamfanoni da yawa, kamfanin wannan a wannan gadaje, kamfanin kujeru, kamfanin ƙofofi. A tura su su yi kwas su koya, a zo a yi daga nan za a rinka loda ƙofa ana kai ta kamar ana siya wallahi. Amma duka muna zaune, sai dai mutum ya tara ya ɓoye, ya tara ya ɓoye, ya tara ya ɓoye. In ya gama tarawa kuma sai Allah ya jefa masa hawan jini da ciwon suga, yana masa man to man. An hana shi cin abin da mutane suke ci. An rama ba ni ayoyin nan don kar su kubuce mana sauri.
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما.
Waɗannan bayin Allah, Allah ce ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Su ne waɗanda Allah zai yi musu sakayya da ghurfa. Kun san ghurfa? Janna. Allah zai musu sakayya da gidan aljanna. Yani min awsafi ibadihi almu'minina ma dhukira min as-sifati al-jamilati wal aqwali wal af'ali al-jalila. Waɗannan masu sifantuwa da wannan sifa, Allah zai musu sakayya da ghurfa. Al-ghurfa hiya aljanna. Da yawa daga cikin malamai suka ce me yasa yau Allah ya ambaci aljanna da suna ghurfa? Asalin ghurfa ai ɗaki ne ake cewa ghurfa. To ya ce amma an ce da aljanna al-ghurfa ne lirtifa'iha, saboda aljanna a sama take, ko ba ka ba ne? Wanda yake waje ya shiga ɗaki ai ya ƙara daraja. Don haka aljanna suna sama, shi yasa aka ce ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun, ɗaki kan ɗaki sama bene gidan aljanna. Allah zai ba su gidan aljanna bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi na tsayuwa da bin Allah. Wa yulqauna fiha, za a ainihin ba su a cikin wannan aljanna ɗin, za su gamu da yulqauna, za a laƙanta musu ko kuma za su haɗu da gaisuwa tahiyatan wa salama. Abinda ake nufi yubtada'una fiha, idan sun zo za su gamu da, suna shiga za a gaishe su, suna shiga aljanna. Wa yulqauna fiha, wato yubtada'una fiha bitahiyyati wal ikram, suna shiga za a ce sannunku da zuwa, barkanku da zuwa yan aljanna manyan mutane. Wa yulqauna tawqir wal ihtiram, za su gamu da laqiya ne, yulqauna daga laqiya ne kenan, yalqa, haɗuwa. Za su gamu da girmamawa, za su gamu da mutuntawa. Falahumus salamu wa alaihimus salam, suna da aminci, aminci ya tabbata gare su. Mala'iku ne za su rinka shiga kansu. Almala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Malam, mala'iku za su rinka shiga suna cewa sannunku da zuwa yan aljanna, sannunku, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar, salamun alaikum bima sabartum, sannunku ku yi, sannunku da haƙuri, madalla kun samu gida mai kyau, kun samu ƙarshe mai kyau, sannunku kun yi haƙuri, kun rayu a duniya, kun yi sallah, kun yi ibada, kun yi haƙuri da babu, kun yi haƙuri da kaza, kun tashi kun yi sallah, salamun alaikum bima sabartum, kai sannunku da zuwa, sannunku da haƙuri. Allahu akbar. Mala'ika zai gaya maka a cikin aljanna cewa sannunka da zuwa gidan aljanna saboda kayi rayuwar haƙuri a duniya. Ashe duniya mumini sai yayi haƙuri. Wa ya ce maka zaka ji daɗi yadda kake so? A duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mumini ce, aljanna kafiri. Da haka ku yi haƙuri. Mala'iku za su ce khalidina fiha, kuna masu ƙaddara madawama, muqimina, kuna masu zama, la yaz'anuna, ba a fita. Wala aljanna an shiga ba a fita. Ka ganin duniya duk gidan da ka shiga wallahi ka fita, ko gidan sarauta ne wallahi ka fita wata rana.
Ko kana shakka? Dan na san kai ba sarake. Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, wallahi wata ran sai sun cire ka. Ko wani gwamna ya kwance ka, ko kuma mala'ika mutuwa ya kwance ka. Shine babban gwamna ke. Mutuwa sai ga an ɗauko gawar mutum a fitar da shi. Ranar da ka mutu, 'ya'yanka ba kafin abin ne ka sun fara rikici, ni za a naɗa, ni za a naɗa, ni za a naɗa. Sarauta kenan. Uba ya mutu yau, ana kuka yau, gobe a naɗa ɗansa ya zo a yi masa murna yana dariya. Uban fa yana kabari. To ba inda ba a fita, amma aljanna khalidina fiha, ba sa fita, wala yuhawwalun, kuma ba a canja mutum wuri a ce tashi ka fita an canja maka, la. Wala yamutun, ba a mutuwa a gidan aljanna. Wala yazuluna anha, ba a kaucewa, ba a bacewa, ba a disappearing a gidan aljanna. Wala yabghuna anha hiwala, mutum bai zai ce shi a canja masa ya fita daga nan baya jin daɗi ba. Wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayr majzuz. Waɗanda suka shiga gidan aljanna, alladhina su'idu, masu rabo 'yan aljanna, khalidina fiha, har abada, har abada, har abada, ba a fita daga gidan aljanna. Ma damati samawati wal ardu, matuƙar akwai sammai da ƙasai, in dai akwai sama, iya dadewar sama da ƙasa, iya zaman ka a gidan aljanna. Yanzu ko miliyan 1000 ka gina gida, wallahi sai sun cire ka. Gidan zinari za ka fita, ban ɗakin zinari za ka fita, motar zinari sai ka fita, kaza kaza sai ka fita, gidan shugaban ƙasa za ka fita, gidan gwamna ne ana jiniya, wayo wayo wayo, ka san daman jiniyar haka take faɗa, ganewa ne ba sa yi wallahi. Ai cewa take wayo wayo wayo, ma'ana wayo Allah, wayo Allah, ma'ana ka shiga uku, ka shiga uku. Wallahi wata rana sai ka fita. Haka za ta gama lila ka tana walai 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 walai, wata in ta walkata ba kai a ciki wallahi. Amma aljanna fa khalidina fiha, duniya ba dawama. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahida ahata bihi shuhubul iktirabi. In ji mai zuhudu ya ce a hankali an kusa, kada mulkin ka ya ruɗe ka, kada kuɗin ka su ruɗe ka, kada jin girman ka ya ruɗe ka. Wallahi sai sun sauko da kai daga duk abin da Allah ya baka, daga dogon bene da babban gida, an karib, nan kusa, min kusur muzakhrafa, gidan da an yi masa ado da kwalliya da morewa da jin daɗi da shaƙatawa da karnukan turawa da muzakhrafa ila baiti turabi. Ina za a jefa ka? Gidan ƙasa. Wannan abin da na faɗa, da Allah akwai wani mai ja? Akwai wani mai jayayya yau ya ɗaga hannunsa ya ce wannan abin ba haka ba ne? Wallahi gidan ƙasa shine ƙarshen ka. Fayudau fihi, mai zuhudu ya ce haka za a sa ka kai ɗaya, mahjuran wahida, an ƙaurace ma kuma kai ɗaya. Wallahi duk gudu za su yi. Wannan masu binka da bindigan wallahi tafiya za su yi. Wannan matar taka wallahi tafiya za ta yi, tana jiran gado. Wannan 'ya'yan naka wallahi suna can suna jiran a raba musu. Tafiya za a yi a barka wahida. Abubuwan ban tsoro da firgici kuma sun kewaye ka a cikin kabari. Aljanna, in an shiga gidan daɗi kan daɗi, sama daɗi, gefe daɗi, kudu daɗi, gabar daɗi, daɗi kan daɗi, daɗi plus daɗi is equals to daɗi, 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 daɗi. Allah ka ba mu aljanna ya rab. Hasunat mustaqarran wa muqama. Allah ya ce kaf lalle hasunat manzara, aljanna kyanta ya isa, wa muqaman, wurin zama yayi, tabat maqila wa manzila, makwanci irin na aljanna yayi, masha Allah, tabarakallah. Allah rama mai Allah ya ce ne daga ƙarshen ayar?
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Haka dai. Allahu akbar. Ƙarshen Suratul Furqan kenan. Allah ya ce gaya musu, ma ya aba'u bikum rabbi, Ubangiji na fa bai damu da ku ba, ba ruwan Allah da ku. Ma ya aba'u bikum ay la yubali bikum, ba ruwan Allah da ku, bai damu da ku ba. Laula du'a'ukum, da ba dan ibadar da kuke masa ba, ma'ana matsayin ku fa a wajen Allah bautawa Allah, da ba dan bautar da kuke yi ba. Ay la yubali bikum wala yaktarisu bikum idza lam ta'buduhu, in dai ba ku yi wa Allah bauta ba, a'a. Ai fa inna ma khalaqa al-khalqa liya'budu, ay ya halicci halitta ne don su bauta masa, wa yuwahhiduhu wa yusabbihuhu bukratan wa asila, si masa bauta, si mai tasbihi safiya da maraice. Laula du'aukum, za ka iya fassara shi da laula imanukum. Ma ya ba'u bikum rabbi, Allah bai damu da ku ba. Laula du'aukum, laula imanukum, da ba dan imanin ku ba da Allah ba ruwansu da ku, ba ruwansa da ku. Faqad kadzabtum, kun ƙaryata Allah, ayyuhal kafiruna, ku kafirai. Fa sawfa yakunu lizama, to ƙaryata Allah nan da kuka yi zai zama lizaman lakum, wato zai zama muqtadiyan li azabikum wa halakikum wa damarikum fi dunya wal akhirah, shine zai zama sababin ƙona ku, a yi muku azaba, a halakar da ku a nan duniya da lahira. Kuma ga misali na ranar yaƙin Badar, kun ɗanɗana ku da ku, duk yana cikin fasaufa ya kunu lizama. Imam al-Hasan al-Basri ya ce fasaufa ya kunu lizama ana nufin yawmul qiyamati, babu cin karo, ma'ana duk wanda bai bauta wa Allah ba, ƙin bautar Allah zai zama lizaman gare shi, dalilin da zai sa Allah ya taimai azaba ranar tashin alkiyama. Ya Allah, ka sanya mu cikin masu bauta maka. Wannan shine ƙarshen abin da Allah ya gaya mana a cikin Suratul Furqan. Iya abin da Allah ya bani dama na gaya muku, wanda na gaya muku na daidai Allah ya bani lada, wanda na yi na kuskure ko tuntuɓin baki ko subutar baki, Allah ina neman afuwarka. Gobe da ikon Allah za mu fara fafatawa a cikin Suratu Ash-Shu'ara'i. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.